Kanin labaran: daidai lokacin da 'yan ta'addan Lakurawa suka kashe 'yan sa kai a Kebbi, matasa a Najeriya sun gudanar da zanga-zanga a manyan biranen ƙasar. Yau Ruwanda ke alhinin cika shekaru 31 da kisan kiyashin 1994, a wani ne da takaddama kan ɗaukar nauyin M23 ke ƙara zafi. A karin farko tun bayan da Isra'ila ta dawo da hare-hare a Gaza, Macron ya yi Allah da kisa tare da sake ta gayyara ɗimbin Falasɗinawa. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A karo na biyu a cikin wannan shekarar, ƙungiyar 'yan ta'addan Lakurawa ta hallaka jami'an sa kai na jihar Kebbi har guda 13 a wani kazamin hari da suka kai musu a ƙananan hukumomin Argungu da Augie. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da mai baiwa shugaban Najeriya shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya jinjina wa jami'an tsaron da ke aiki a jihar Filato saboda rawar da suka taka wajen daƙile kashe-kashen da ya faru a ƙaramar hukumar Bokkos. Ribadu ya yi watsi da adadin mutanen da aka rasa wanda ake yaɗawa a kafofin sada zumunta, yayin da ya buƙaci al'umma su kwantar da hankalinsu. Zanga-zanga ta ɓarke a titunan Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, da na jihar Lagos har ma da jihar Rivers, wadda 'yan gwagwarmayar Take It Back suka tsara gudanarwa, duk da cewa 'yan sanda sun hana su hakan. 'Yan gwagwarmayar sun shirya zanga-zangar ne domin nuna adawa da ƙudurin dokar yaƙi da laifukan intanet da kuma abin da suka kira take haƙƙin ɗan adam, tare kuma da sauye-sauyen gwamnatin shugaba Bola Tinubu. Ko da yake ministan matasa da wasanni na ƙasar, Comrade Ayodele Olawande, ya ce zai haɗa matasan domin ci gaba da gudanar da zanga-zangar idan ya samu lokaci, inda ya gargaɗe su da su gudanar da zanga-zangar ba tare da tayar da tarzoma ko kuma lalata kadarorin gwamnati ba. Jamhuriyar Nijar ta amince da harshen Hausa a matsayin harshen sadarwa a hukumance, inda za a riƙa amfani da shi a cikin ayyukan ƙasa bayan Faransanci, duk da cewa mafi yawan al'ummar tana amfani da harshen Hausa wajen sadarwa. To amma sai a yanzu ne gwamnati ta amince da shi a hukumance. Ƙasashen ƙawancen IAS da suka hada da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun sanar da janye daga jakadunsu daga Algeria saboda zargin da suke mata na taimakawa 'yan ta'adda. Matakin ya biyo bayan kakkaɓo wani jirgin Mali mai sarrafa kansa da Algeria ta yi. Ƙasar Rwanda na bikin tunawa da kisan kiyashin da aka yi a shekarar 1994, inda mayaƙan Houthi suka kashe mutane 800,000, yawancin su 'yan kabilar Tutsi. Sai dai a wannan shekarar bikin na fuskantar ƙalubale kan zargin da ake yi wa Rwanda na goyon bayan mayaƙan M23 a rikicin da ake ci gaba da gwabzawa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. To yayin da ake shirin tattaunawar farko ta kai tsaye tsakanin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da 'yan tawayen M23 a ƙasar Qatar, ƙungiyar Tarayyar Afirka AU ta naɗa shugaban ƙasar Togo Faure Gnassingbe a matsayin mai shiga tsakani, wanda zai maye gurbin takwaransa na Angola João Lourenço, wanda ya ce yana son mayar da hankali kan jagorancin ƙungiyar AU. Amurka ta sanar da soke bizar 'yan ƙasar Afirka ta Kudu, kuma za ta dakatar da duk wani ɗan ƙasar wanda ke shiga Washington daga yanzu. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce Sudan ta Kudu ta gaza bata haɗin kai a ƙoƙarin da take na mayar da mutane zuwa ƙasar ta gabashin Afirka, inda ta ce wannan mataki zai fara aiki nan take. Kasuwar hannayen jari a nahiyar Turai da kuma Ashiya sun shiga sammatsi yayin da ake fargabar matakin harajin da shugaban Amurka Donald Trump ya ɓullo da su da za su iya yin tasirin gaske ga tattalin arzikin duniya, yayin da ƙasashe mabambanta da ƙungiyoyi ke ci gaba da mayar da martani a kai. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ba zai taɓa goyon bayan sauya Falasɗinawa musguni ba, ballantana kuma ƙwace iko da Gaza da kuma yankin gabar yamma da kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye a kasarinsa. Macron ya bayyana matsayarsa ne a yayin ganawa da shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi yayin ziyarar da ya kai birnin Alkahira a yau. Matsayar da ke zama a karon farko da Macron din ya furta tun bayan ci gaban har-hare da Isra'ila ke kaddamarwa a Gaza. Shugaban harkokin kasuwanci na ƙungiyar tarayyar Turai Maros Sefcovic ya ce yau Litinin ministocin EU za su sanar da shirinsu na gaba a hada-hadar kasuwancin duniya, a wani ne da shugaban Amurka Donald Trump ke ci gaba da laftawa ƙasashen duniya haraji. Sefcovic ya faɗa manema labarai a Luxembourg cewa za su tattauna matsayar Turai a abin da ya kira sauye-sauye a yanayin kasuwancin duniya. Ministocin kasuwanci na EU za su gana a karon farko domin tattaunawa kan haraje-harajen Trump, wanda ya jefa kasuwancin duniya hanyar rugujewa tun bayan sanarwar da ya a makon da ya gabata.
Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban na Amurka ya bayyana cewa haraji yana da matuƙar fa'ida da dole a ci gaba da aiwatarwa, kuma yana kawo wa Amurka biliyoyin dala. To labaran kenan a halin yanzu. Tattalin arziki, cinikayya da kasuwanci ga attajiri Nura Ado Suleiman ya shigo. Barka da shigowa.
To bari kafin in fara mai da mu kasuwar hada-hadar hannayen jari ta Turai da kika magana, bari mu fara daga Najeriya, inda bankin Najeriya ya saida wa bankuna da sauran 'yan kasuwar canjin kuɗaɗen ƙetare kusan dala miliyan 200 domin baiwa darajar naira kariya daga tasirin matakin shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya fitar da sabon tsarin biyan harajin da ya ce ya shafi dukkanin ƙasashe. To tun cikin makon jiya ne dai matakin na Trump ke ci gaba da hargitsa kasuwannin duniya, musamman na hannayen jari a nahiyoyin Asiya da Turai, kai har ma da kasuwannin hada-hadar kuɗaɗen intanet wato crypto. To wani ƙalubale da Najeriya dai ka iya fuskanta a halin yanzu shine yadda faduwar darajar gangar danyen man fetur saboda wancan mataki na Trump ka iya janyo ƙarancin dalar Amurka ga ƙasashe da suka dogara da sayar da man su kafin samun shi wannan farin kuɗi. To daga cikin irin waɗannan ƙasashe kuwa, kamar yadda na faɗa, har da Najeriya, wadda alkalma suka nuna cewar ta dogara da kwatankwacin kaso 90 akan sayar da ɗanyen mai wajen samun wadatar kuɗaɗen ƙetare kamar dalar, wadda kusan duk masu bibiyar yadda lamura ke wakana sun riga sun san abin da zai auku idan har aka ce ana fuskantar ƙarancin dala a Najeriya da ƙasashe ire-irenta. To don haka ne kuma babban bankin ƙasar ya fitar da waɗancan kuɗaɗe maƙudai domin ya yi rigakafi. To kamar yadda na faɗa a baya, halin da ake ciki a kasuwannin, wato yaƙin kasuwancin da shugaban Amurka Donald Trump ya faɗaɗa zuwa kan dukkanin ƙasashe ya haifar da koma baya a kasuwannin duniya, musamman na hada-hadar hannayen jari na nahiyoyin Turai da Asiya. Wannan ta sanya ita ma tun a makon jiya China, wadda dama da ita Amurkan ta faro yaƙin na kasuwanci, ita ma ta sanar da ƙara yawan nata haraji a kayayyakin Amurka da kashi 34 cikin 100, abin da ya sa a jimlace yawan harajin da China ke caza a kan kayayyakin Amurka ya kai kashi 54 a cikin 100. China ta kuma yi Allah wadai da abin da ta kira cin zali wato da Amurka ke wa ƙasashe ta hanyar amfani da salon laftawa kayayyakin su haraji. To sai dai a iya cewa ko a jiki na wai an tsikari kakkausa, domin kamar yadda masu iya magana ke cewa kenan, domin a yayin da ƙasashe da dama suka lashe takobin maida wa Amurka martani, wasu ma har suka riga suka maida, shi shugaba Donald Trump yana nan akan bakarsa na aiwatar da manufar da ya ce ya sanya a gaba, inda a baya bayan nan ma ya jinjina ta musamman ya yi ga harajin, kalmar da ya bayyana a matsayin kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa. Amma fa son kowan kin wanda ya rasa ni ne na ƙara ta.
Kuma fa ka san to ai tun da ya ce beautiful ai yana da fa'ida ne, kuma son kowa kin wanda ya rasa. Amma fa ya ce duk da cewa ƙasashen suna barazanar za su lafta haraji, ya fa ce suna laftawa zai sake lallafta musu haraji.
Zai sake ƙara lallafta musu. To ba a san macito ba sai miya ta ƙare.
Gaskiya ne.
To a karon farko cikin shekaru 4, babban bankin ƙasar Libya ya rage darajar kuɗin da kaso 13 cikin 100, inda a yanzu dinari 5 da rabi ne yake daidai dalar Amurka guda. Rabon da ya haka tun a shekarar 2020, inda ya rage darajar kuɗin ƙasar na dinari guda 4.5 ya koma daidai da dala guda.
To muna godiya, Nura.
To.
RFI.
To yau ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar kula da lafiya, wadda ake amfani da ita wajen duba wasu daga cikin matsalolin da ke ciwa harkokin kula da lafiya tuwa ƙwarya. Wakilinmu a Maiduguri, Bilyamin Yusuf, na ɗauke da rahoto a kai.
A wannan sashi na Arewa maso gabashin Najeriya da jama'a da dama ba su samun kulawar lafiya yadda ya kamata saboda dai ƙarancin cibiyoyin lafiyar da aka rasa saboda rikicin Boko Haram, ko kuma ƙarancin jami'an kula da lafiya a wurare da ake da cibiyoyin lafiyar. An lalata wasu cibiyoyin lafiyar da yawa, kuma an kashe ko kuma an sace wasu ma'aikatan. Malam Abba Aji wani ne da ya koka kan halin da ake ciki a garinsu na ƙarancin harkokin kiwon lafiya.
Muke ƙalubale tunda dai yanzu ka samu mutum bai da lafiya, za ka nemi mota ne kai biya kuɗin haya.
A ɗauko shi daga cikin lungun mu a kashi asibiti. Da muna da asibiti, batun Boko Haram wannan da rashin zaman lafiya ya ka asibitin yanzu babu, sai mun yi tafiya wajen kilomita 200 tukuna mu je mu samu asibiti.
Wannan yanayi ya sa samun damar kula da lafiya ya ƙara yin wahala ga mutane, musamman waɗanda suke yankunan karkara, saboda matsalar sufuri, saboda tsadar makamashin man fetur, lamarin da ke ƙara ruruta matsalolin lafiya a yankuna da dama. Sai dai akwai ƙoƙarin da jihohi ke yi na magance waɗannan matsaloli wajen gina da sabunta asibitoci game da samar da likitoci da jami'an kiwon lafiya a asibitoci da cibiyoyin kula da lafiya na yankunan karkara. Ga misali, a jihar Borno an gina sabbin cibiyoyin kiwon lafiya guda 45, aka kuma gyara wasu guda 18. Haka kuma a jihar Yobe an yi ƙoƙarin gina cibiyoyin lafiya inda aka sake gina guda 138 daga cikin 178 da aka lalata. Gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, ya yi ƙarin bayani akan matakan samar da cibiyoyin lafiya a jihar.
Kaina abin da nake jin daɗi idan na tuna shine na yi alkawarin gina asibitocin kiwon lafiya na farko wanda ake cewa primary health centers guda 178, domin ward ɗinmu 178 ne. Muka ce kowane ward za mu samar musu da primary health center guda ɗaya. Ba wai mu gina gini mu bari ba ne, a'a, mu gina gini mu sa kayan aiki da ma'aikata. A yanzu ina tabbatar maka mun gina 138 da ma'aikata da kayan aiki a ciki da gidajensu na kwana da kuma pharmacy da sauransu duka akwai.
Duk da wannan ƙoƙari, akwai kalubalen da ake fuskanta, ciki kuwa har da cinkoso da ake samu a wasu asibitoci, musamman na birane da ma yankunan karkara. A wannan ɓangaren ma gwamnatocin jihohin Borno da Yobe sun ɗauki matakan samar da ma'aikatan lafiya don cike gurbin abin da aka rasa a yayin rikicin Boko Haram. Tuni dai al'ummomin jihohin suka bayyana jin daɗin saboda wannan mataki. Alhaji Ganalawa mazaunin karamar hukumar Karasuwa ne a jihar Yobe, ɗaya daga cikin yankunan da aka tura ma'aikatan lafiya.
Idan musamman jinya ya tashi ko kuma haifuwa ya tashi, zaka ga yadda ake ɗaukan mara lafiya a amalanke a fidda su bakin hanya. To amma yanzu alhamdulillah, tunda aka kawo nan gozomomi aka sa su a cikin asibitoci, suna nan dare da rana a cikin asibiti suke kwana, akwai ɗakunan su a wajen. To saboda haka muna godiya da hakan.
Mamman Umar Kiɗa. Gaskiya alhamdulillah, muna godiya sosai ƙoƙarin da ya gina mana asibitoci a Southern Borno. A gaskiya da asibitoci sun kasa, muna shan wahala sosai kan mu samu asibiti, amma yanzu asibitoci ya gina nan an samu wadatan asibitoci sosai yanzu.
To sai dai masana na cewa ci gaba da aikin gyara tare da ƙarfafa manufofin ɗaukar ma'aikatan lafiya ne kawai zai tabbatar da inganta damar samun kiwon lafiya da sauƙaƙawa al'umma da ke yankunan karkara yadda za su samu kulawar lafiya. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
RFI.
Ga shirinmu na
A wannan rana shirin ya leƙa jamhuriyar Nijar ne tare da yin duba akan yadda aka samu babban ci gaba wajen samun raguwar mutuwar aure a birnin Yamai da sassan ƙasar, wanda hakan ke faruwa sakamakon wa'azi da sasanta ma'aurata da kotun musuluncin ƙasar ke yi. A shekarar 2023 sama da aure 4,000 ne kotu ta kashe a Yamai kaɗai, baya ga sauran jihohi bakwai na ƙasar. Lamarin da ya tayar da hankulan malamai da ƙungiyoyin mata da ɗaliban jami'a, wanda hakan ta sa dole aka yi ta wa'azi da wayar da kai da gargaɗi akan illolin rabuwar aure ga al'umma, kuma tabbas ana samun nasara. A shekarar 2024 da ta gabata, aure 1,433 ne ya mutu, sannan aka sasanta ma'aurata 2,565. Masu sauraro, ku gyara zaman ku domin jin dalilai da dama da ke haddasa mutuwar aure da ma matakan rigakafin su. Dangane da batun, mun ji ta bakin Malama Kaidiya Mun Kaila, wadda matar da aka saki ce, sai kuma Sheikh Abdulrahman Husaini da ke kotun musulunci ta AIN da ke Yamai. Amma kafin nan ga rahoton abokiyar aiki Abida Sha'aibu Baraza.
Rayuwata.
Duk da cewa maza ne ke jagorantar iyali, kaso 70 na laifukan sakin aure na fitowa ne daga mazajen, in ji Malama Fatima Muhammad Sani. A cewar ta, yanzu mazaje ba su da haƙuri, sannan babu cikakken bincike kafin aure.
Tsananta bincike, ka san ina ne za ka shiga, yawa za ka armowa, ko da wajen rabuwa ne abin zai ka sauƙi, saboda rabuwa ita lokaci gare ta kuma ta Allah ce. Na biyu kuma maza su ma su san yau rayuwar duniya arme kai ɗa namiji ne, in dai ka armo ɗiyar wani, kai ma ɗiyar ka gidan wani za ta tafiya. Ka san arman da kake yi kayi arme ne ba arman jari ba, in yi arme kwana 2 gobe in sake ta in armo wata. Maza su ma suna da wannan matsala, ba su da haƙurin mata, in an yi arme kwana 2 ka hango wata.
Shi kuwa Hamisu Isa na gari ya bayyana cewa duk da su ma matan da nasu laifin, ƙaryar da maza ke yi wajen neman aure ita ce babbar illar da ke gaggawar ruguza aure.
Ka gaya mata gaskiya ko kuma ki faɗa mai gaskiya. Amma sai zaman to yanzu ka gani ba ta san namiji ba, a ta san shi. Kai ka zo ka aura, ka zo ka ga ba haka nan ne ba, kaga za a samu matsala.
Sai ka ga wani bishi namijin yana binciken wayan mace, ko kuma ita mace tana binciken wayan namiji. Ba mamaki shi hira yake da wata tsohuwar budurwar ko kuma sabuwa da ta samu. Ko kuma ita tana hira da wani samari, tsohon samarinta, ko kuma wani sabo ma cikin tana cikin arman ma tana ita samari. Ka san harka garin ya mai yau.
Ƙungiyoyin mata irin su CONGAFEN sun taimaka wajen gargaɗi da baiwa mata horo akan yadda za su guji rikicin da zai kai ga sakin auren. Amma talauci da tsadar rayuwa da ake ciki da rashin kuɗi ga maza sun taimaka wajen harzuka mazan wajen yin gaggawar saki, in ji Madam Gako Fatuma.
In ka ce ka rabu ne kuma ka arma ka rabu, ka yi ɗanan ka yi arme biyu uku kenan, me wace aka yi? Kai da wahala, iya da wahala. To shi yasa muke musu wannan horo a ɗauki haƙuri. Na biyu kuma maza suke zawa su ce kaza lokacin da kake budurwa a maka kaza a maka, in ka zo cikin gida ba haka nan ba ne. Ga tsada, haya ta yi tsada, ga rayuwa abinci ya yi tsada, albashin gwamnati kuma a prive kake dala nawa ne kenan, ba ya ishe ka ba ka biya wannan haya ka sai abinci.
Masu iya magana suka ce haƙuri maganin zaman duniya.
RFI.
Sanda ƙoƙari Abida Sha'ib Baraza. Yanzu kuma sai muryar Malama Kaidiya Mun Kaila, wata matar da aka saki, abokiyar aiki Hauwa Halliru Gwangwazo ta fassara mana.
Aiwa ai diyan ga kai hankan ga tara ga kan da fayan bubu ige gogo tebo, amma wallahi fayan goba atkai gogo dimo fayan baban da mu ayo maze talo me ame.
Lalle aure ana yin sa da yawa, kuma abin da yasa ake yin sa saboda sunna ne, kuma dan a yi haƙuri da juna. Ana aure da yawa, amma cikin kashi 100 na laifuffukan aure, kashi 70 laifin maza ne. Me yasa na ce maza? Kai ne zaka ga mace ta sha mai, ta yi ja, ta yi bulbul, ta fi ƙarfinka, amma haka nan da ƙarya da dabara ka aure ta. Sai ta zo gidanka ta ga ba haka ba ne. Man jikin da take shafawa ya kai na jaka 10 a mako. Ka dinga ɗaukar jaka ɗaya kana bata na kayan miya, kaga ba aure kake so ba. Yaya za ta yi haƙuri cikin wannan hali? Abin da baka iya ɗauka ka je da kanka ka ɗauko shi, ka san babu batun zaman lafiya. Idan ta bar shafa man fatar ta, za ta rinka tambuna tambuna. Don haka wanda ya kasa siyan man shafawa, ina batun sauran bukatunta irin su anko da makamantansu. Kirana ga maza abin da ka san baka iyawa. Kirana ga maza shine abin da ka san baka iyawa, don Allah tun da wuri ku bar naɗawa kawunan ku gammu. Aure da yawa irin waɗannan matsaloli ne ke kashe su. Sannan ga saka bakin iyaye ko surukai cikin zamantakewa. Kullum mace kada ta mallake musu ɗa. An maida mace kamar dai ba uwa cikin iyali. Alhali kuma ta zazzaga 'ya'ya, amma a kullum ana ɗaukar ta bata da hurumin cin wani abu na mijinta. Don haka yawancin mata a yanzu na zama ne a gidajen majajensu ba don soyayya ba, illa kawai don cika sunna ne. Mata ke zaman haƙuri. Maza, ku ɗaura walki daidai da ƙugunku idan har kuna son a zauna lafiya a gidajen aurenku.